Makauniyar Kaddara, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda suka shiga cikin gida ta buɗe ɗakinta ta shige, sai ta kasa zaune ta kasa tsaye. Kai kawo take ta faman yi a ciki, duk da masifar kishiyarsu Saude da take jiyowa akan ta ki fita ta ɗora girkin rana. Ga lokacin kai ma yara abincin rana makaranta ya kusa, bata fito ɗin ba. Sai uwar gidansu da suka je asibiti tare ce ta jiyo tana ba ma Saudan amsa da, "Haba dai maman Sakina, ko dan himma irin ta maman Sadiq ai ya kamata ki fara tunanin anya lafiya kuwa. Amma sai ki bige da neman fitina daga shigowar mu gidan dai." A harzike da masifar da ma dama Saudan jira take ta hayayya koma uwar gidan nasu. "Yaya, yaya, yar aiji kan na saba." Muryar mai gidan da ke shigowa ta katse masifar Saudan ta koma kunkuni ciki ciki. Bai bi ta kanta ba sai uwar gidan tashi da ke masa sannu da zuwa ya duba. "Me ke faruwa kuma daga dawowar ku, Binta?" "Babu fa komai Alhaji, fitina ce irin ta Saude da ba ta karewa a gidan nan. Kawai idan maman Sadiq bata fito ba shine take tsogumin bata zo ta dora abincin ba, wai lokacin kai ma yara makaranta ya kusa." Dan tsaki yana girgiza kansa ya ce, "Ina ita Hauwan take?" "Tana ɗakin ta, ina ga dai akwai abin da ke damunta ne. Dan tunda muka baro asibitin na ga yanayinta ya canza, na bar ta ne mu zo gida ta dan huta, dama ko wani abu ne ya dan tada hankalinta a can din, tunda waje ne ba na daɗin rai ba." Bai ce komai ba ya nufi ɗakin maman Sadiq ɗin, wadda duk tana jin me ake a tsakar gidan. Amma ta ƙi yin ko tari don abin da ya ishe ta ya girma fitinar Saude. Labulen ya ɗaga yana dubanta daga bakin ƙofar, ice kamar bata gansa ba. Hakan ne yasa ya shigo ciki yana faɗin, "Hauwa, lafiyar ki kuwa?" Jiyowa ce ta kalle sa tamkar yanzu ne ta san da zuwansa, ta ce, "Ashe ka shigo, Allah ya sa dai lafiya." "Aike za a tambaya ko lafiya Hauwa, me ke faruwa ne?" Tamkar jira take ya tambaye ta sai ga hawaye shar zambur ya miƙe daga ɗan zaman da ya yi a hannun kujera ya ce, "Subhanallah, wai me ke faruwa ne? Ko wani abin ya faru a can inda kuka je dubiyan?" Hawayen ta share ta ce, "Lalle Alhaji akwai matsala wallahi, dan Allah ina son na sake komawa asibitin nan yanzu." "Ki koma asibiti kuma akan wani dalili? To ki min bayanin da zan gane mana." Wasu hawayen ta sake share ba, muryar tana rawa ta howar sabon kuka ta ce, "Alhaji, yarinyar nan da muka je duba wadda Naziru ya kaɗe, wallahi kamar Zinnira. Kai, ina jin a jikina ita ce, duk da kuwa rabon da na ganta tun tana karama." Shi ma kansa da mamaki ya ce, "Zinnira dai tamu da ke a danya?" Cike da sanyin jiki da jin nauyinsa ta gyaɗa kanta, don shi mutum ne mai kara, duk da ɗan uwanta ne dama can. Auren zumunci ne aka yi masa bayan aurenta ya mutu. Ya so ta tun tana budurwa, Allah bai yi za ta zama matarsa ba. A lokacin sai da ta fito ya ce shi fa yana son ta har yanzu. Da farko ta so ta turje, dangi suka yi mata caha akan rashin dacewar hakan, don kowa ya san irin son da ya nuna mata. Haka dole ta haƙura aka yi aka kawo ta nan Kano gidansa, don dama tun a nan yake zaune shi shekara da shekaru. To gashi yanzu har Allah ya azurta su da 'ya'ya uku duk maza, tana kuma samun kulawa da soyayyar mijinta mai tsafta da saka kwanciyar hankali. Ga uwar gidanta mutuniyar kirki, Saude ce dai sai a hankali. Dan dama tun farko fitinar Saudan ta sa ta son zamewa daga auren nasa. "Wai tunanin me kuma kika tafi haka ne?" Kallonsa ta yi da sauri tana sauke ajiyar zuciya, ya dan girgiza kansa kawai yana miƙewa. "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, tunda dai tana asibitin babu inda za ta je, bara na kira Nazirin an jima ya zo sai mu koma insha Allah. Dan wannan ba al'amarin da za a yi wasa ba ne." Cikin jin daɗi ta ce, "To yaya, Allah ya saka da alkhairi. Saboda yar ce ke kaɗai kike min godiya kenan?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi, "A'a, ka yi haƙuri, ban kai can ba." Bata yana murmushin shi ma. Saude da ke laba a jikin windo ɗinta tana irga mintunan shigarsa ɗakin ta ja tsaki. Ganin ya fito yana murmushi a fili ta ce, "Shegiya munafuka, zan yi maganin ki a gidan nan wallahi." Oho, ita dai maman Sadiq ba ma da san tana yi ba, dan bayan fitar mai gidan fitowar ta yi ta ƙara gawayi a wuta ta ɗora ruwan abinci. Dan dama tun kansa fita ta yi miya, shi yasa bata damu da tsegumin Saudan ba ashe. A asibiti kam shiru shiru, Khalifa bai dawo ba har lokacin yin barcin ranar Zinnira yi ta sha magani ta kwanta, bata tashi farka ba sai bayan sallar la'asar. Ganin lokaci ya ja ya sa ta miƙewa a ɗan hanzarta ta shiga toilet ɗin da ke a ɗakin. Alwala ta yi ta fito. Bayan idar da sallar ne Salima ta shigo don bata abinci kamar yadda Khalifa ya rataya mata alhakin yin hakan ga Zinnira. Ita ko bala'in san da take ma Khalifa ya sa ba ta iya ƙetare buƙatarsa a rayuwarta. Shi yasa take ba ma Zinnira kulawa sosai, don duk zatonta yana da alaƙa da Zinnira ɗin ne, musamman da ta ga an kawo Zinnira ɗin ɗaki na musamman ita kaɗai an ijiye. Zinnira na tsaka da cin abincin ne Salima na mata hira tana ɗan murmushi suka ji sallamar Khalifa. Bayan ya yi ɗan nakin.
Saurin jan hijab Zinnira ta yi ta saka, Salima ma ta gyara zamanta da na ƙaramin hijab ɗinta tana amsawa. Shi ne ya fara shigowa ɗakin tamkar ɗazun, sai Naziru biye da shi, wanda suke tsananin kama da Nazirin na bayan su. Sai dai a kallo ɗaya zaka fahimci ya girma Naziru ɗin dan ba yaro ba ne. Sai matan ɗazun biye da su a baya, amma banda matar Naziru. Matar ɗazun da ta ji suna kira da Maman Sadiq ta ƙaraso gaban gadon sosai ba tare da ta ma sani ba, hannu ta kai bisa kumatun Zinnira, jikinta na wani irin tsuma da karkarwa. Ko shekara 1000 ta yi bata ga wannan halittar ba, ta yi imani da Allah ran da suka haɗu sai ta gane abarta, tun da ta bar ƙauyen Danya cikin gushewar hankali da na tunani har zuwa yau ɗin nan bata daina kwana da mafarkinta ba da tashi da tunaninta ba. Ta kuma kai gasa durƙushi, hawaye na sulalo mata a kumatu. Ta bar ‘yarta da ƙarancin shekaru hannun kishiya mai ƙarancin imani da tausayi ba don ranta ya so ba, sai dan an fi ƙarfinta kawai. Yau kuma sai ga ta inda bata taɓa zato ba ko tsammani a shekarun girma. Zinnira, ta ambata da wani irin rawar murya da harshe. Ganin Zinnira ta kasa magana sai kallon ta kawai da take yi ne kamar ɗazun ya saka Nazira faɗin, "Maman Sadiq, ki kwantar da hankalinki, insha Allah ita ce ma." Idanuwanta da hawa yake kwarara ta ɗago ta kalle sa, ta ɗan saki murmushin ƙarfin hali tana miƙewa tsaye sosai. Naziru, idan har yanzu ba ƙwaƙwalwa ce ba ta gama daidaita ba, to wannan kam Zinnira ce, don na ji hakan a jikina duk da ko bata amsa sunan da na kira ta da shi ba. Maman Halima da suka zo tare yanzu ma ta matso gaban gadon, ita ma ta zauna kusa da Zinnira, da alamu suka nuna tamkar bata a cikin hayyacinta. Sai da ta riƙe mata hannu ne ta firgigita alamun ta dawo cikin hayyacinta. Ƙasa ta yi da kanta saboda wani irin bugu da ƙirjinta ke mata sosai. Maman Halima ta katsa shirin ɗakin da faɗin, "'Yan mata, menene sunanki?" Babu wanda ya tsammanin za ta amsa, sai ji suka yi a bazata ta ce Zinnira. Wata irin nan nauyar ajiyar zuciya maman Sadiq ta sauke yayin da ɗimbin mamaki ya kashe Khalifa da Naziru, musamman da suka tuna ran da suka yi ta kwakwaran jin sunan nata amma ta musu shiru. Masha Allah, Zinnira, daga ina kike? Ina nufin a wani anguwa iyayenki suke? Shiru kamar ba za ta amsa ba yanzu, sai kuma zuwa sun ta ce, "Ba a nan nake ba." Cike da zumuɗi maman Sadiq ta ce, "Daga wani gari kike?" Dagowa ta tana kallon ta na tsawon kusan mintuna 2, sai kuma ta maida kanta ƙasa tana sauke ajiyar zuciya. Cikin sabatar bakin da bata shirya ba ta ce, "Danya." Gani kawai suka yi maman Sadiq ta zube kan kujerar robar da take gaban gadon ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi ita ce, Zinnira ta ce." A inda ta yi maganar ne ya saka su jin wani irin tausayin ta yaɗarsu a rayukansu. Cike da son jin ƙarin bayani Naziru ya ce, "Zinnira, ke kam ya kawo ki hanyar Jigawa ke da ke jihar Katsina?" Hawayen da ke sako mata ta share tana girgiza kanta, "Ni ma ban sani ba, na samu kaina ne kawai a haka. Sai yanzu ne Alhaji ya magana, lallai da alama kamar bata cikin hayyacinta ne ta baro gida fa kenan." Tabbas haka ne Alhaji, kenan har yanzu Asabe bata canza ba, ko kuma Zinnira ma ta yi gamo da abokiyar zama irin Asabe a gidan aure. Maman Halima ta faɗa saboda ganin ciki a jikin Zinnira duk da kuwa ta saka hijab. A karan farko shi ma Khalifa da tun ɗazun bai ce komai ba sai kallon su ya sauke numfashi, gyara tsayuwarsa ya a jikin bangon da ya jingina yana kallon Zinnira da ke ta satar kallon maman Sadiq da suke tsananin kamanni. Janye idanuwan sai ya maida ga Naziru yana faɗin, "Ina ga tunda har an fahimci bakin zaren a yi haƙuri haka har zuwa lokacin da za a sallame ta, daga nan ɗin insha Allah. Sai dai ya kamata ku sanar mata wace ce ita a gare ta, dan na kula ba fahimtar ku take ba kamar." Sosai duk suka gamsu da bayanin sa suka zazzauna aka shiga gaisuwa da tambayar jikin Zinnira ɗin, wanda Khalifa ya ƙara musu bayani game da matsalar da ke tare da ita akan buƙatar hutu bisa ga lalurar cikin jikinta. Sun shiga mata addu'ar fatan sauka lafiya. Maman Halima dai ce da har yanzu ke zaune a kusa da ita tana riƙe da hannunta, ta nuna mata wadda aka kira Maman Sadiq. "Zinnira, wannan ɗin mahaifiyarki ce, duk da na san baki santa ba, kamannin da ke a tsakaninku da duk bayan da muke yi a wajen nan zai tabbatar miki hakan. Kai na ma sun zaki ji a jikinki ko da ba a faɗa ba, don mahaifiyarki ta fi gaban wasa ai." Kafe ta da ido kawai Zinnira ta tamkar wadda ta suma a zaune, sai da maman Halima ɗan ta ɗan taɓa ta ne ta kawo numfashi. Sai kuma ga hawaye shar ba tare da ta ce komai ba ta yi ƙasa da kanta. Daga haka ba ta sake ɗagowa ta kalli kowa a cikinsa ba. Sosai hakan da Zinnira ta yi iya taɓa zuciyar maman Sadiq, don ta fahimci kamar Zinnira ɗin fushi take da ita ne ko kuma kalar nata murnar kenan oho. Kowa ma da yake wajen da irin fahimtar da ya mashirin na Zinnira. Murmushi Alhaji Lawan ya yi cike da sanin ya kamata da hangen nesa irin na manya ya ce, "Ku ba ta lokaci kamar yadda likitan nata ya faɗa ko?" Sai kuma ya juya ga Khalifa ba tare da ya jira amsar sa ba. "Likita, yaushe ne za ku sallame ta?" Murmushi Khalifa ya yi Yana sosa gefen goshinsa. Alhaji, ba ni ne likitan bare, amma insha Allah zuwa nan da kwana 5 haka akwai da yaushe za a iya bata sallama, tunda jikin nata yana yin kyau. Dama matsala kamar daga cikin jikinta ne yasa aka riƙe ta. To masha Allah, Allah ya kai mu ya kuma bata lafiya. A tare suka amsa da amin. Daga haka suka yi masa sallama domin tafiya, ba don maman Sadiq ta so ba. Sai dai ta ji daɗin abin da maman Halima ta faɗa akan cewar ita ce za ta dawo ta ci gaba da jinyar Zinnira ɗin har a sallame ta. Kowa ma ya ji daɗin hakan, har Khalifa. Tun daga wannan ranar jinyar Zinnira ya dawo hannun maman Halima, Khalifa ma bai janye daga mata hidima ba. Haka ma Naziru, ga Alhaji ma ya ƙaru. Sai ga Zinnira ta sake zama 'yar gata, sai dai abin da ke ba ma kowa mamaki, har yanzu ta ƙi barin damar da za su fahimce ta game da komanta. Hatta haɗuwarta da mahaifiyarta sun kasa gane me ke a ranta, don ta ƙi cewa komai. Ta kuma ƙi nuna murnarta a fili ko damuwarta. A duk yadda maman Halima ke janta a jiki don son jin wani abu game da rayuwarta da inna, ta ƙi sakin jiki da ita, duk da kuwa ta fahimci babu wata mummunar manufa ga maman Halima ɗin. Sanin ya kamata ne kai irin na matar. Tun daga ranar maman Sadiq bata sake zuwa asibitin ba. Sai dai ranta far yake da damuwar yanayin Zinnira a kanta. Ta dai danne ne kamar yadda mijin nasu ya bata shawara akan ai haƙuri da komai har Zinnira ɗin ta dawo gida. Ita kam Zinnira ba ya farin ciki ne ba ta da ganin mahaifiyarta ba, har ranta ita kaɗai ta san daɗin da take a ciki. Sai dai wani ɓangare na zuciyarta ya saka ta jin ciwo da zargin mahaifiyarta ta watsar da ita ne akan sani kenan. Dan duk wanda zai kalli maman Sadiq ɗin ya san tana a cikin kwanciyar hankali a gidan aurenta na yanzu. A ganin ta, idan ba tana sana ba, yaya za a yi ta watsar da ita tsawon shekaru ba tare da ta taɓa waiwayar inda take ba? Haka ma danginta. Wannan dalilin ne ya saka yin kamar ba ta farin ciki ba. Sai dai a ran da abin ya faru ta sha kuka a ɓoye, still rashin ganin kuma maman Sadiq bata sake zuwa asibitin ba ya ƙara taɓa mata zuciya. Ana gobe za a sallame su, Khalifa ya zo mata da zancen da ya sa ta ta sha kuka sosai, don har sai da ta kai ta zazzaɓi mai zafin gaske. Ba komai ya ji hakan ba sai jin Khalifa din zai yi tafiya. Ashe dama yana karatu ne a wata ƙasa can daban. Hutu ya zo yi gida, shine yake dan zuwa nan asibitin yana rage zaman banza, saboda asibitin na da alaka da shi. Yanzu kuma hutunsa ya ƙare, ya so a ce sai an sallama Zinnira da cikakken labarin ta sannan. Amma sai yayin su ya ki sauraron sa, ya ɗaga masa kafar ƙarin kwana ukun da ya buƙata. Ya tabbatar masa ba dole dole sai ya koma makaranta gobe idan Allah ya kai mu. Shi ko a duniya baya taɓa iya ƙetare maganar yayan nasu, saboda ƙauna da girmama sun da suke yi. A kaf gidansu ko ma ya ce family ɗinsu. Kuɗaɗe masu yawa da sayayya ya Mazannira ya kawo mata cike da damuwa, bayan ya mata nasiha akan yadda za ta kula da kanta. Ya ce ta bashi lambar mijinta, ko da ya tafi ne zai neme sa su yi magana ta waya. Shiru Zinnira bata iya ce masa komai ba akan wannan magana. Ya sake maimaita mata, nan ma shiru, sai dai hawaye da ke gudu a kumatunta. Kyale ta Khalifa idan a nashi fahimtar kawai ta bashi cewar Zinnira ko dai rabuwa ta da mijin nata, ko kuwa ba ta buƙatar ana alakanta ta da shi bisa wani dalili na ɓacin rai. Don haka ya ƙyale ta kawai, saboda ya amsa lambar Naziru, ko ma meye zai dinga ji daga gare sa kawai. Haka dai Khalifa ya mata sallama ya wuce ya batta da kukan zuci, idan hatta maman Halima da bata daɗe da sanin sa ba, yaron da halayyansa sun saka shi shiga ranta sosai. Dalilin tafiyar Khalifa gaba ɗaya yana ranar a rashin daɗin rai Zinnira ta yi sa a asibitin, har ma tana ji a ta kagara a sallame su gobe idan Allah ya kai mu, gara ta je gidan maman tata ta ji nata dalilin ita ma na guje mata da ta yi ta bar ta cikin wahalar rayuwa. Haka dai a daddafe suka kai washe gari, inda Allah ya taimake su aka ba su sallama tun da safe. Don haka Naziru ya zo ya kwashe su don ya kai gida yayin nasa, inda mahaifiyar Zinnira ke rayuwa a yanzu matsayin gidan aurenta. Tunda suka iso gidan, Zinnira ke ta kalle-kalle. Ba sai an faɗa ba, a ganin gidan ma ka san mahaifiyar tasa yanzu kam tai gaba, kuma tana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ba yau katon gida ba ne irin na masu kuɗi. Babba ne dai, amma gini kam na mai rufin asiri ne. Zinnira ta samu tarba mai ban mamaki a gidan na kawunta kuma mijin mamanta, haka ma yaran gidan, duk da ba sanin su ta yi ba, su ma ba su santa ba, sun zo sun zagaye ta suna ta kallo. Wata wani sake da kowa ba, don har yanzu damuwar tafiyar Khalifa bata sake ta ba. Tana jin raɗaɗi da zafi a ranta wanda ita kanta bata san dalili ba. Duk da a yanayin da take na rashin sakin jiki, hakan bai hana maman Sadiq nuna zumuɗin ganinta ba, don ma tana ɗan kawaici ne wa maman Halima kasancewar Zinnira 'yar fara ce. Sannan kuma yanda maman Haliman ke nuna kara ma ya cancanci a ɗaga mata kafa ai. A yanzu haka ma duk da Tare suka dawo a ɗakin ta ta sauke ta, sai dai an kawo kayan Zanira ɗakin maman Sadiq ɗin, alamar a nan za ta zauna. Da ƙyar maman Halima ta lallaba Zanira ta ci abincin da maman Sadiq ɗin ta tarbe su da shi. Bayan ta ɗan tsatsakura aka kai ta ta yi wanka tare da bata kaya sabbi fil da maman Sadiq ɗin ta ɗinka mata a 'yan kwanakin nan gudun kar a sallamo su ta zo babu suturar da za ta saka. Don a yanzu haka gidan nasu 'yan matan da ke sa'annin Zinnira duk 'ya'yan Saude ne. Saude kan babari za ta yi su ba ma Zinnira kaya ba. Balle ma yaran su ma sun riga da sun haddace karatun uwarsu, su ma kishi suke da su. Dan ma suna jin tsoron uban ne, su ma kansu su maman Sadiq ɗin kuma ba su fuskar raini ba, suna ɗan shakkar su. A zahiri maman Sadiq cike take da murnar kusantowar diyar ta ta kusa da ita, duk da bata san dalilin barowar ta gida ba har yanzu. Sai dai ƙasar ranta cike yake da fargabar yadda Zinnira ta ki sakin jikinta da ita. Haka dai ta daure ta danna damuwarta a ƙasan zuciyarta. Bayan sallar isha'i da Zinnira ta dawo ɗakin nata bisa rakiyar maman Halima. Alhaji yi tafiya, haka ma Saude ba ta gidan, tana can gidan su bikin ƙawarta ake yi. Yaran nata ma suna dawowa Islamiyya da yamma ya suka bi ta can. Don haka gidan ya kasance daga ita maman Sadiq sai maman Halima sai yaran maman Sadiq uku duk maza. Kannan Zinnira da ta haifa a nan, Abubakar Sadiq, Abdulsalam sai Aliyu Auta. Ita kuma maman Halima yaranta duk mata ne, huɗu sun yi aure ma, sai biyu yanzu a gabanta, yan biyu ne sa'annin Sadiq, sai ita ma Saude na da biyu. Yanzu haka akwai 'yan mata biyu da suka isa aure, sai ɗaya za su yi kusan sa'a da Zinnira da ƙannansu biyu ƙanana. Su ma kusan sa'annin su Sadiq ɗin dai. Sosai Saude take kishi da maman Sadiq saboda ta zo gidan ta haifi 'ya'ya maza, su ba su haifa ba. Ta so su haɗa kai da uwar gidan da suke kira maman Halima, amma ta ƙi, dan dama ita ma ɗin can ba zaman lafiyar ne a tsakaninsu ba. To me zai sa ta yarda su haɗe su cuci wani bayan Allah shine mai ba da? Kuma ko da maman Sadiq ta zo gidan bata zo musu da raini ba, su duka girmama su take yi, duk mace mai sanyin hali ce. Sai dai idan ka kure ta kam za ku kwasa da ita, shi yasa duk haukan da Saude za ta yi a gidan ko kallon ta ba ta yi. Sai idan ta kai ta makura ne ta yaba mata maganar da za ta yi kwana da kwanaki tana damun ta a rai. Numfashi maman Sadiq ta dan sauke da duban Zinnira da ke a takure gefe tana magana da su Sadiq da ke zagaye da ita a hankali, tana jin musu Sadiq din ke faɗa. Amma ba ta jin na ita Zinnira din, gashi kuma ta dukar da kai ba ta ko kallon sashin da take. Abdul, ta kira sunan yaron nata na tsakiya da ya fi kowa ƙiriniya a yaran, dan a yanzu haka kusan rabin jikinsa na manne da na Zinnirar ne, gashi dama suna kamanni sosai da ita. Kan sai dago ya dube ta, na amma muku tashi aje a yi shirin bacci haka nan duk ka buka ta kankane ta, baka ga halin da take ciki ba ne. Baki yaron ya dan tura gaba da faɗin, ayya mama ki bar mu yi barci tare da ita, muna son ta sosai. A karan farko maman Sadiq ta ga Zinnira ta saki murmushi tana shafa kan yaron, sai dai bata ji me ta faɗa ba sai da yaron suka haɗa baki wajen cewa mu ma ai muna son ki sosai. Ne ta ƙara cewa tai tana son su ita ma. Murmushi ta yi tana mai jin daɗi da farin ciki a ranta, ta sake faɗin, kar ku damu, ai tana nan tare da ku. Babu inda za ta kuje ku kwanta, akwai Islamiyya gobe idan Allah ya kai mu. Ba dan sun so ba suka yi mazannira sallama suka nufi ɗakin barcin su. Shiru fadan yayi na tsawon mintuna. Ita dai mamansa da kallon Zinnira ɗin take cike da nazari, ita ko kanta a ƙasa tana wasa da zanen kafet ɗin da ke shimfiɗa a falon. Zinnira, ta kira sunanta cike da rauni. Karan farko Zinnira ta ɗago ta dube ta, sai kuma ta ɗan sanar da idonta. Murmushi mai ciwo mama ta yi ta sake faɗin, ta so ki dawo nan. Babu masu Zinnira ta miƙe zuwa gare ta, sai dai kamar ba za ta zauna inda ta nuna mata ɗin ba. Sai kawai mai ta tuno oho, ta zauna a hankali gab da maman nata. Mama da ke ci gaba da kallon ta ta riko hannunta cikin nata tana gyara zama da fuskar ta sosai. Hakan ne ya saka Zinnira mai da kanta kasa, idanuwan tana cika da kwalla. Ita ma mama idanuwan nata cike suke da ƙwallon, cikin rawar murya ta ce, ki yi haƙuri Zinnira. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, na fara da baki haƙuri ne saboda dalilai masu yawa. Na san har ranki kina kallo na ne matsayin uwa gare ki mara adalci wadda ta wofantar da ke ta mantar da rayuwarki. Wallahi Zinnira ba hakan ba ne ba, ni mahaifiyarki ban taɓa mantawa da ke ba ko da ni daƙiƙa guda. A kowane sakanni kina makale a raina da zuciyata, hawayena ba su taɓa jinkirin fitowa ba. A duk sanda na zina ki, duk wanda ke tare da ni ya san hakan Zinnira. Nisantar ki da nan ita ce babbar jarrabawar da har yanzu na kasa cimmawa wajen cinye ta. Sai dai alhamdulillah tun da yau ga ni ga ki a yanda ban taɓa tsammani ba ko tunani. Ina son ki daure ki cire komai a ranki ki saki jiki da ni, ko hakan zai rage min raɗaɗin ciwon gyamban da ke makale a zuciyata, kin ji? Hannu Zinnira ta sa ta share hawayen da ke sako mata daga idanuwa zuwa kumatu. Cikin rawar harshe ta ce, amma me yasa baki taɓa zuwa gare ni ba mama?
Murmushi mama ta ita ma tana sharar nata hawayen. Zinnira, bana cikin hayyacina ne ko da na baro ƙauyen Danya. A yanayin ciwon hauka na baro su, sai dai alhamdulillah Allah ya takaita min wahala. Maimakon na nufi wani wajen sai na nufi gida. Bayan isowa ta gida, 'yan uwana sun je har Danya don yin jin me ya faru da ni, amma mahaifin ke ki sauraron su. Ya ma nuna bai san su, bai san daga ina suka fito ba. Asabe kuma ta ci musu zarafi da musu korar kare, duk da sun ji zafin abin da aka yi musu. Sun buƙaci tahowa da ke don a gida na barke ni, amma mahaifinki ya hana su, ya ma ɗora musu da cin zarafin da ya fi na farko. Wannan shine dalilin yin fushin su, amma ba su haƙura akan wata ran za su samu soke ba. An sha fama wajen nema min magani sosai. Har ta kai mai gidan nan da ke a matsayin yaya na je Dan Musa ya ga halin da nake ciki, shine ya fahimci sihiri ne ta tare da ni, shine yasa aka kawo ni nan Kano wajen wani mutum mai bada magungunan musulunci. Ya kashe kuɗi ba na wasa ba wajen ganin hankali na ya dawo tare da ni. Bayan wani tsawon lokaci aka dace na samu lafiya, daga nan ne na ya nema aure na. Duk da ban so hakan ba aka tursasa ni har na amince sosai kina magana a raina. Tunda na dawo hayyaci na Zinnira, sai dai ban san me yasa ko sha'awar nufar hanyar Danya ba na yi ba. Kai hasali ma duk sanda na yi yunƙurin son na je sai ciwo na ya motsa min. Yan uwana kan ban san dalilin kowa ya bar zancen amso ki ko zuwa ma inda kike ba. Hakan na damuna a cikin rai, amma ina jin kunyar yi ma wani magana a ce na zake da yawa. Amma ki yi haƙuri Zinira, ki yahe mani kinji. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.